Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. Yau kuma ranar Talata ce, 10 ga watan Oktobar shekara 2023. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan ja akalan shirin. Kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, ba tare da ɓata lokaci ba, mu tsunduma cikin shirin. Da farko yau za mu fara da jaridar Coin Telegraph, inda suka kawo labarin cewa wato fa wannan katafaren exchange ɗin ta South Korea mai suna Upbit, wato fa haka sun yi attempting na su yi hacking na exchange ɗin nan a farkon wato rabin shekarar nan, wato a cikin watanni 6 na wannan shekarar na farko, wato first quarter da second quarter, sun yi ƙoƙarin wato hacking na wannan exchange ɗin so wato 159,000, wadda dai duka ba su yi nasara ba. Wadda wannan wato rahoto ne na Dunamu da suka bayyana, wadda kusan wato tun shekara wato ta 2020, wato 2020 da wato 2022, wato har izuwa dai yanzu, wato hackers ɗin fa suna ta bibiyar exchange ɗin, wadda kowane shekara wato abun ƙara ƙaruwa yake da ƙamari, wadda amma dai har yanzu ba su yi nasara ba. Sai kuma nan wato yadda suka bayyana su Dunamu ɗin, wato suka bayyana yadda wata ita wato wannan exchange ɗin za ta yi ƙoƙari wato wajen daƙile wato wannan attempting ɗin, inda wato suka bayyana cewa wato fa sai wannan wato katafariyar exchange ɗin ta ƙara wato proportion na fund da take holding a cold wallet nata da kaso 70, wadda kuma wato sai sun ƙara wato security measures a kan wato fund nata da take holding a kan hot wallet, wadda kusan wannan shine babban mataki da za su bi wajen wato magance wannan attempting ɗin, inda wannan exchange ɗin wato ba ƙaramar exchange ba ne, wadda wato trading volume nata a 24 hours yakan kai dala biliyan 1 da miliyan 200. Sai kuma nan wato wannan wato crypto developer platform mai suna Gitcoin, wato fa sun yi asarar kusan wato dala 460,000, inda suka tura shi zuwa wani wato unrecoverable wato address, wadda da wannan ya haifar da asara, wadda suna ƙoƙarin turawa ne zuwa wato wani wato wallet nasu na wato ayyuka, wadda suka yi wato kuskuren turawa ɗin. Wadda amma wani wato daga cikin mai ba da shawarwari a exchange ɗin ya nuna cewa kada su ɗauki wannan a matsayin asara, su ɗauke shi wato daga cikin wato ƙoƙari, wadda su ɗauke shi daga cikin wato wannan raguwa ne na supply na wato coins ɗin, wadda yake ganin wannan zai ƙara bunƙasa wato project ɗin. Sai kuma nan inda wato fa hukumar nan ta ƙasar wato Ingila mai suna Financial Conduct Authority wato fa sun bayyana wato kamfaninnuwa na cryptocurrencies da kuma wato ƙungiyoyi wadda wato suka yi rajista a ƙarƙashin hukumar, wadda kusan wato ta bayyana cewa akwai sama da exchange na cryptocurrencies ƙwaya wato 140 waɗanda ba a ba su izinin wato gudanar da services nasu a ƙasar ba, wato ciki har da wannan katafaren exchange ɗin ta Huobi da kuma KuCoin, wadda dai a rahoton da suka nuna, sun nuna wato tun daga watan August da suka gargaɗi wato exchange exchange da kuma kamfanonuwan, ba a samu wani canji ba, wadda amma yanzu suka yi ƙoƙarin ƙara wato suka ƙara tunatar da su da kuma ƙara musu gargaɗi cewa da su je su yi rajista da su nemi izini. Sai kuma nan inda wato Girls Protocol wato fa sun samu attacking na DNS nasu, wadda wannan ya jawo wato asarar wato sama da dala 150,000, wadda suka yi wato har yanzu dai kamfanin sun yi gargaɗi wato na amfani da wato website ɗin, wadda sai mutane su kiyaye, wadda suna ganin wannan attacking ɗin yana da alaƙa da wato attacking ɗin da aka yi na September na wato Balanka, wadda wannan suke ganin wannan shine wato abin da ya taimaka wajen wato hacking nasu ɗin, wadda suna ganin tun lokacin Ma wato hackers ɗin suke ta bibiyan su. Sai kuma nan inda wato fa wannan hacker ɗin wanda ya hacking na wannan exchange ɗin ta HTX, wadda aka fi sani da Huobi a baya, wato fa ya dawo da dukkan kuɗaɗen wato da ya sata a kan exchange ɗin, wadda wannan ya bada mamaki kuma ya bada sha'awa, wadda kusan ko ya amsa tayi ne na alkawarin da aka masa na ba sa wani kaso daga cikin abin da ya sata da kuma ba sa aiki, wadda wannan shine har yanzu ba mu sani ba, ba mu ji bayani daga ita exchange ɗin ko kuma daga shi hacker ɗin ba, amma wato ya dawo da shi. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wannan katafaren exchange ɗin ta Binance ba ta fara countdown wato na halving na Bitcoins na 2024, wadda CZ wato ya ɗan yi bayanai akai, kuma wato ya nuna irin fa'ida da za a samu bayan wannan halving ɗin, inda wato yanzu dai ƙasa da kwanaki 200 ne suka rage wato na halving ɗin. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa an fara wannan satin babu daɗi, inda wato fa Bitcoins a take zabtare ya faɗi, inda wato wannan coins ɗin na Ripple shi ma ya faɗi da sama da kaso 5 a kwanaki 7 da suka gabata. Sai kuma nan inda wato fa aka ƙara samun wani rug pull, inda wato Pixel suka bayyana wato wannan coins ɗin da ke kan BNB wato chain mai suna Lucky Star Currency, wato fa wadda kusan an tara sama da dala miliyan 1,100,000, wato fa coins ɗin ya zabtare zuwa dala 2,000, wato wanda coins ɗin kai daga dala 2.88 ya zabtare zuwa 0.04, wadda wannan yake nuna wato fa an yi rug pull, an gudu da kuɗaɗen mutane, wadda ya faɗi da sama da kaso 98.5, wadda sai mutane su dinga wato duba project da ya kamata suke shiga don gudun wato asara. Sai kuma nan inda wato fa suka taɓa wato wasu whales sakamakon ɗan zuban farashin Ripple da kaso 3.79 da ya yi a farkon makon nan, wato fa wasu whales sun yi transfer Ripple ƙwaya wato miliyan 50 daga wannan exchange ɗin ta crypto.com daga zuwa wata. Sai kuma nan inda wato fa Ethereum Foundation, wato fa an gano cewa wani wallet da yake alaƙa da wato foundation ɗin wato ya sai da wani adadi na Ethereum nasa ana tsaka da faɗuwan wato farashin kasuwa, inda wato suka sai da ɗan wani portion daga cikin abin da suka mallaka, wadda gashi nan yanda bayanin ya zo, sun sai da Ethereum ƙwaya 1,700 a kan darajar dala miliyan 2 da wato dubu ɗari bakwai da talatin da takwas. Sai kuma nan inda wato fa community na Ripple sai murna suke yi, inda wannan katafaren exchange ta bayyana wani sabon trading pair da za ta yi adding a kan pairs na wato na trading na Ripple, wadda muka leƙa muka gani, wadda gashi nan wato First Digital USD ita ce wato trading pair nata da wato Ripple za a ƙara. Sai kuma nan inda wato fa wannan exchange mai suna da Deribit wato fa su ma sun bayyana shirye-shiryensu na launching na trading na Ripple da kuma Solana a watan January na shekara mai zuwa ta shekara wato ta 2024. Sai kuma nan inda wato fa wani wato whale na BNB, wannan coins na Binance, wato fa sun dawo inda suka yi depositing na BNB wadda darajar shi ta kai dala miliyan 1,480 zuwa wannan exchange ɗin ta Binance, wadda ga nan wato Look on Chain suka bayyana wannan transfer. To a nan muka ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya. Ni ne naku da na yau da kullum, Nura Abdullahi, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, amin.